Allah ya ce dai fankihu ma ɗaba lakum, kowanku ya auri wadda ta yi mai daɗi. To wannan umarni na Allah ya basuwa. In dai kana da kuɗi, ya ku matasa da sauran dattijawa, wanda duk adda kuɗi ya auri wadda ya kaso, wanda bai da kuɗi shi auri wadda bai so. Wanda bai da kuɗi shi auri wadda bai so, har da ya samu kuɗi shi auri wadda ya kaso. Kun gani, mai gidanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya isa aure, amma bai da kuɗi gaba, bai da su baya. Uwa ta ta rasu, baba ne ya rasu, sannan kaka ne ya rasu, bai da mai kama mai yayi aure, sai ya yi ga aiki kiwon awaki, a bashi kuɗi ya ci abinci. Ya dawo daga baya, 'yan kasuwa sun ka gane yana da amana, suna ɗauka ta aiki, ya yi musu kasuwanci su biya shi. Haka yake yi. Amma gashi ya isa aure, bai da abin da zai aure wadda ya kaso, sai ya aure Khadija. Khadija ta girme mai da shekara 15 duniya. Khadija ta haihe shi. Khadija ta haihe shi, ya auri warin mata wadda ta haihe shi. Kai ma matashi, kana so ka aure yarinya baka da kuɗi, samu warin uwarka ko kakakka kawo.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To sai aka ce kuma da ya samu kuɗi, ku saurara ku ji kuma.
Cin da Allah ya taimaki annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu sarari, ya shekara 6 ya aura. Kuma ko ita ɗaya aboki ne, don in ba shi ba, in ba aboki ne ba, ba mai bashi ya shekara 6, yana da shekara 50 har da wani abu, ba mai bashi ya shekara 6 matsayin mata. Amma da yake aboki ne na, ya ta gida ne ya bida kuma ya bashi. Kun ga yanzu ya samu abin da zai aure wadda ya kaso, sai ya auro ta.
Yanzu irin waɗannan maganganu na rashin ladabi, duk duniya in ba mai kare suna ba, ba wanda zai iya karanta wannan abu.
Kaɗai za su iya.
Su kaɗai za su iya wannan abun. A samu dai masoyin manzon Allah, billahi lazimi, ba yadda a wannan ba ana yin maulidi ba.
Ana yi.
A hilin maulidi ba yadda za ka ji an karanta maka wannan.
Bai yiwa.
A ce maka wai manzon Allah ya auri wadda bai so sadda bai da kuɗi, da ya samu kuɗi kuma ya je ya auri 'yan shekara 6. Wannan abun har abada in ba wani mai kare suna ba inda za ka ji an karanta shi.
Gaskiya ne.
Jenayin kalmomin ba alamar ladabi ko biyayya, ba wanda zai fata a faɗi wannan abun akan mahaifin shi.
Ƙwarai ku. Haka yake.
Kuma yanzu da ka ɗauko littafi yanzu ba kwanan nan alaramma na karanta inna lil mauti sakarat.
Ƙwarai kuwa.
Wanda.